نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 9 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda kuma ya daidai da 19 watan biyu shekara ta 2024 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Sheikh Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 37 a jeri na karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna cikin karatu ne a al-mabhathu thamin da malam ya ambata, wanda ya bayani akan hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi a ƙarni na uku na hijira, wanda ya ambaci littafai waɗanda suke ingantattu wanda aka rubuta su domin tsame hadisai ingantattu a ware su a waje guda saboda mutane su yi itimadi da shi a babi na addini. Wanda mun karanta Sahih Bukhari, wato abinda wato takaitaccen bayani akan shi littafin, da kuma Sahih Muslim da Sahih na Ibn Khuzaima, wanda a yau za mu ci gaba da kan littafin Sahih na al-Imam Ibn Hibban al-Busti. Malam yake cewa Sahihul Imam Ibn Hibban, ya ce ishtahara Sahih Ibn Hibban bayna al-muhaddithin bismi at-taqasim wal anwa', cewa ya shahara tsakanin malaman hadisi littafin Ibn Hibban ana ce masa Sahih Ibn Hibban, amma ya shahara da at-taqasim wal anwa', da wannan suna aka fi kiransa a wajen malaman hadisi, amma kuma a wajen mutane ya fi shahara da Sahih Ibn Hibban. Yace lakin nasmahu al-kamil الثابت في أصوله الخطية هو, ya ce sai dai sunansa wanda yake cikakke, wanda yake tabbatacce a asalin littafin da shi mawallafin ya rubuta, ya ce shine al-musnadu sahihu ala taqasimi wal anwa'i min ghairi wujudi qat'in fi sanadiha wala thubuti jarhin fi naqiliha. Yace littafi ne shi ma zai kawo Musnad wanda yake kuma sahih, wanda mun yi bayani akan abin da ya shafi al-musnad ala taqasim wal anwa'. Wato shi ba kaman yanda magabata suka yi kutub da abwab ba, shi yana kawo su ne ya rarraba su anwa da taqasim, wanda samo hadisi a irin wannan nau'in yana ba wa ɗalibin ilimi wahala. Shi yasa littafin sai ya zama muta'assir sosai ta idan mutum ya ce zai yi bincike akan hadisai a littafin. Shi yasa aka samu wasu da suka zo bayan Ibn Hibban suka sake tartibin littafin ta yadda mutum zai samu sauƙin isa zuwa ga littafin, suka rattaba shi akan kutub da abwab, kamar Imam Ibn Balban, wanda insha Allah za mu ji a gaba. Yace min ghairi wujudi qat'in fi sanadiha, ba tare da samun yankewa cikin isnadin hadisanta ba, wato babu kenan akwai al-ittisal. Duka ya siffanta hadisan da zai kawo, ya siffanta su da al-ittisal. Yace wala thubuta jarhin fi naqiliha, ha kuma babu tabbataccen jarhi akan wanda suka rawaito hadisan. Kenan zai fitar da hadisan mutanen da ba a jarraha su ba, to amma shin an addala su? Wannan shine Ibn Hibban, kamar yadda muka sani malamai sun yi magana a kansa ta ɓangaren abin da ya shafi tasahul, sakaci wajen inganta hadisi. Duk da sakacin da ya samu shine akan addala ko ya ringa wathaka maruwaitan da suke ba a samu jarhi ba a kansu. Akwai maruwaitan da malamai sun yi shiru a kansu saboda ba san komai a kansu ba, ba san halinsu ba. To saboda haka a nan tunda baka san halin mutum ba, ba za ka yi magana a kansa jarhan au ta'dilan ba, ba za ka ce adali ba ne shi, kuma ba za ka yi jarhi a kansa ba saboda me? Baka san menene halinsa ba. In kamar jarhi ka jarraha shi da Allah kuma ya zama ba majruh ba ne. To shi yasa wasu daga cikin magabata ya suka yi shiru akan irin wayannan marwaitan. Shi Ibn Hibban yake sai ya ɗauki asali ya ce ai al'asulu fil muslimi al'adala, sai ya ɗauki cewa ai asali akan musulmi adala ne, kowa adali ne. Idan har wa'annan marwaitan ba adilai ba ne, to a jarraha su. Tunda kuma ba a jarraha su ba, shi a wajensa sun zama adilai. To akan wannan Ibn Hibban ya tafi a cikin littafansa, musamman littafinsa wannan Al-Musnadu Sahih, da kuma littafin da ya wallafa akan littafin Kitabu Thiqat da yayi, da kuma Kitabul Majruhin da ya wallafa, yayi bayani akan ruwat wanda suke du'afa da wanda suke majruhin. Saboda haka a nan duk da malamai sun kasa maganganun Ibn Hibban akan marwaita zuwa wasu kashe-kashe, suka ce shi ma Ibn Hibban rawin da ba a samu malamai sun addala shi ba, baya magana a kansa a babin tawfiki, sai dai kawai ya kawo shi mujarradu irad kawai a cikin littafinsa, sai ya ambace shi ba tare da ya ce komai a kan shi ba. Amma wanda malamai suka wathaka shi zai ambace shi kuma shi ma ya wathaka, la'alla ma ya kawo maganganun malamai a kansa na tawfiki. Amma wanda ba a ce komai a kan shi ba zai kawo shi ne. Shi yasa wani lokaci Ibn Hibban yana iya zuwa kuma a cikin Kitabul Majruhin din ya ambaci rawi a cikin Thiqat, ya wathaka shi, ya zo Kitabul Majruhin nan ma ya masa kusa. Shi yasa Imam Zahabi yake cewa rubbama qassaba thiqa hatta ka annahu la yadri ma yakhruju min ra'sihi. Yace kai ka ce zai zo yana saran thiqa wani lokaci kamar ma bai san me yake fita daga kansa ba. Sai a nan ya addala rawi, can kuma ya je Kitabul Majruhin ya caccake shi. To shi yasa wasu suke ganin ma Ibn Hibban asalin sa ba mutasahil ba ne. Kawai tasahul nashi wannan hanya da ya ɗauka na addala duk wani rawin da yake ba a ce komai a kansa ba, suka ce shine tasahul nashi. Amma wa illa Ibn Hibban in ya tashi jarhi kuma na rawi baya jarhi mai kyau, domin waɗanda aka san su da tasahul hatta lafazin da suke faɗa akan marwaita yana da ɗan sassauci. Amma waɗanda aka san su da tsanani wajen tajrihi, to za ka ji lafuzan da suke faɗa akan rawi lafuza ne wanda suke masu kauri sosai. Musamman yanzu irin su Imamul Jozajani, malamin Imamun Nasa'i. Imamul Jozajani ya kasance idan ya zo zai yi jarhi marawi, musamman ma rawin ya zama ɗan Kufa, to baya raga musu. Amma in ɗan Madina ne, in majrur, in an jarraha shi, zai ɗan kalmomin da zai kawo ba zai kawo masu kauri sosai ba, saboda Kufa matattara ne na waɗanda suke daga wajensu aka fara samun hadisai na ƙarya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan yana daga cikin dai manahij da malamai suka bi wajen abin da ya shafi jarhu wa ta'dil, wanda kuma akwai waɗanda an san su rawi ko maƙaryaci ne, to suna da ɗan sassauci wajen lafuza. Shi yasa maganganun da suka faɗa an yi tatabbu'in maganganunsu, irin su Imamul Bukhari an yi tatabbu'in maganganunsa akan marwaita, sai aka gano duk rawin da ya ce fihi nazar, ko ya ce munkar, ko ya ce sakatu anhu, to bai halatta rawaito hadisansa ba. Irin wayannan alfaz ɗin yawanci baya faɗan su sai akan rawin da suke kusan mataki na ƙarya, wanda aka same su da wani nau'i na ƙarya a cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan ya ce wala thubuta jarhin fi naqidiha, amma ana iya samun marwaitan la'alla an yi jarhi a kansu. Amma Ibn Hibban, duk da abin da malamai suka ce shine ya yawaita rawaituwa daga majahil, Wato wanda ba a ce komai a kansu ba aka yi shiru ɗin, wanda su ne majahil. Yace wa huwa alladhi sammahu bihi muallifuhu fi muqaddimatihi. Shi wanda ya wallafa littafin, abin da ya sanya mu littafin kenan suna at-taqasim wal anwa, haka da wannan sunan ya fi sanuwa. Yace thumma asbaha yutlaqu alaihi ikhtisaran. Yace sai aka wayi gari ana itlaqi ma littafin a taƙaice, kawai sai a yi summarizing na sunan, kawai a ce Sahihu bin Hibban kawai a taƙaice, kamar yadda aka yi wa Sahihu bin Khuzaima, haka da Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Duka wayannan littafan ba shine asalin sunayen da malaman suka sanya musu ba, amma ya shahara tsakanin malamai da waɗannan sunayen. Yace mu'allifuhu huwa al-imam al-mujtahid sahibu tasanif. Yace shine imam kuma al-mujtahid, domin Ibn Hibban mujtahid ne, yana ijtihadi sosai, yana daga cikin waɗanda malamai suka yi itimadi da maganganunsu a babi na aljarhu wa ta'dil, tare da dai nau'i na tasahul da yake da shi, amma imam ne mujtahid. Domin akwai waɗanda aka samu cikin malaman hadisi ko wanda suke malaman jarhu wa ta'dil, wanda su kusan mujarradu kawai wayanda su kawai mujarradin kawai naƙalto abu suke yi, amma ba za ka ga wani nau'i na ijtihadi cikin maganganunsu ba, irin su Imamul Ijli da irin su Ibn Shahin. Yawanci a maganganunsu yawanci mujarrad ne kawai na su takaita kawai akan maganganun da wasu suka yi. Kuma minhajin da suka bi shine idan suka samu wani rawi wanda malamai sun addala shi kuma an jarraha shi, sai su kawar da kai daga jarhin, kawai sai su dogara da tawfiqin. To shi yasa su ma suka zama daga cikin wanda suke da tasahul sosai wajen tawfiqin marwaita. Yace huwa al-imam al-mujtahid sahibu at-tasanif Muhammad bin Hibban ad-Darimi al-Busti, abu al-mauludu fi hududi sana 280 wal mutawaffa sana 354. Wanda a nan malam bai ambaci alkunyansa ba, wanda alkunyansa shine Abu Hatim. Shi yasa malaman hadisi yawanci idan sun ambace, in suka ce Abu Hatim ya ce, to sai sun ƙara da Albusti, saboda idan suka ce Abu Hatim aka yi shiru, to Abu Hatimin Razi ya fi shahara da wannan alkunyan fiye da shi Ibn Hibban. Ibn Hibban an fi saninsa da Ibn Hibban. To amma idan aka ce Abu Hatim ana nufin Ibn Hibban, sai a ce Abu Hatim Al-Busti, ana nufin shi Ibn Hibban. Yace al-mauludu fi hududi sana, wanda an haife shi a tsakankanin wayannan shekaru 280, wanda ya rasu 354, shi Ibn Hibban rasuwansa. Wanda kaman yadda muka yi bayani, littafai da ya wallafa littafai ne wanda suna da mahimmanci sosai, malamai sun yi itimadi da su a wajen babi na aljarhu wa ta'dil. Duk da wani lokaci kamar yadda muka sani, malamai duk littafin da mutum zai karanta dole ya zama mutayaqqiz, wato ya zama a farke yake akan duk littafin da zai karanta, saboda wani lokaci ana iya samun kurakurai na ɗigo ko kurakurai na wani harafi a canja shi. Kamar yadda Ibn Hibban akwai wani magana da ya naƙalto daga Imamul Bukhari, ya naƙalto wani magana daga Imamul Bukhari akan wani rawi cewa rawin matruk ne, kuma rawin ba matruk ba ne. To amma shi wani kalma aka cire, sai kuma ya naƙalto shi haka babu kalma, sai ya zama ya sanya wannan rawin daga cikin wayanda suke matrukin. Imamul Bukhari cewa yi taraknahu hayyan, wato ya ce mun bar shi a raye, ya ambaci wani shekara cewa sun bar wannan rawin haka a raye a wannan shekara. Sai da aka zo sai aka shafe lafazin hayyan, sai aka ce taraknahu sanata kaza wa kaza, mun bar shi a shekara na kaza da kaza. Sai ya rawaito wannan akan matsayin cewa Imam Bukhari ya ce rawin matruk ne. To wannan yana daga cikin wani lokaci kurakurai da ake samu Wanda ya ambaci haka a cikin littafinsa na Kitabul Majruhin. Yake cewa wa qad zakara Ibn Hibban fi muqaddimati sahihihi as-sabab alladhi da'ahu ila ta'lifi hadha al-kitab. Ibn Hibban ya ambata a cikin sahih nashi dalilin da ya sa ya wallafa wannan littafin, wa huwa ma ra'ahu min qillati ma'rifati an-nasi bil ahadith as-sahiha, wanda a lokacin yayi la'akari da cewa mutane suna da ƙarancin sanin hadisai ingantattu, washtigaluhum bi kitabati al-ahadith al-mawdu'a, sun shagaltu da rubuta hadisai na ƙarya, wa ma kana minha khata'un wa maqlub, da hadisai da suke da kurakurai a ciki da wanda aka juya su. Yace faghiratun minhu ala sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam allafa hadha sahih. Wannan kishi na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi Ibn Hibban yake yi yasa ya wallafa wannan littafi na Sahih Ibn Hibban mai suna At-Taqasim wal Anwa, ko kuma Al-Ihsan fi Taqribi Sahihi Ibn Hibban, kuma wanda za mu ji a gaba akan sunansa, wanda ɗaya daga cikin malamai da suka sake tartibin littafin. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa ya wallafa littafin. Gabanin littafinsa akwai Sahih Bukhari da Muslim, to amma sai dai littafin a lokacin ba su yaɗu a ko'ina ba, domin a lokacin yaɗuwansu la'alla zai zama kwafi da ake da su ma ba su da yawa a duniya gabaki ɗaya, saboda zamanin bai yi nisa sosai da zamanin Bukhari ba shi Ibn Hibban, saboda bayan rasuwan Bukhari da 'yan shekaru kaɗan aka haifi Ibn Hibban. To sai ya kasance akwai Sahih Bukhari, akwai Sahih Muslim, ga kuma wanda yake gabaninsa Sahih Ibn Khuzaima, wanda kusan ya fi ma kusanci da shi. To amma sai ya kasance la'alla guraren da shi ɗin yake raye hadisai ingantattu ya yi ƙaranci sosai, mutane kuma sun fi rafkanuwa da hadisai na ƙarya, saboda kunnuwan mutane sun fi son jin baƙin abubuwa. Shi kuma baƙon abu dama mafiya yawansa galibinsa ba abu ne mai kyau ba, saboda mutane kullum suna tururuwa akan abubuwan da suke gara'ib, baƙin abubuwa. Magabata kuma idan suka ji mutum yana kawo abin da yake kowa bai sani ba sai shi, to guje ma abin suke yi, saboda a ce addini ya tsallake kowa da kowa, ba a samun irin wayannan hadisan a wajen kowa sai a wajenka, to sai su guje ka. Ce ta yaya za a ce hadisai kaza da kaza da kaza duk ba wanda ya sani sai shi? Wani alama ne da yake nuna cewa hadisai ne wanda suke na ƙarya. Shi yasa waɗanda suke aka samu cikin magabata wasu sun nemi hanyoyi na sanya hadisai na ƙarya ba da kuma saboda neman kuɗi, saboda sun san mutane suna son irin waɗannan hadisan. Shi yasa duk firak da zaka duba wanda suka shigaltu da sanya hadisai na ƙarya duka sun yi ne saboda ciyar da mazahib nasu. In ka ɗauki sufiya, ‘yan ɗariƙu da suka sanya ba su itimadi da hadisai ingantattu, mafiya yawan hadisansu duka na ƙarya ne. Shi yasa ka duba littafin Nawadirul Usul na Muhammad bin Ali al-Hakim Tirmizi, ɗaya daga cikin ru'us na sufiya, wanda wannan littafin yana daga cikin masadir da Imamu Suyuti yake cewa idan na ce maka hadisi an fitar da shi a cikin Nawadirul Usul, to ya ce kawai hadisin ina nufin hadisin na ƙarya ne. Ba ma sai ya ma hukunci ya ce hadisin kaza ba ne, a muƙaddimansa duka ya faɗa. Ya ce in na ce hadisi an fitar da shi a littafi kaza, to kawai hadisin dama bai inganta ba. To yana daga cikin littafan da ya ambata, daga ciki akwai Nawadirul Usul na Muhammad bin Ali al-Hakim Tirmidhi, wanda littafi ne duk da wasu daga cikin malamai suna cewa ya wallafa kafin ya shiga tasawuf ko ya gawurta haka cikin sufanci, amma dai hadisai ne a cikin wanda suke mafiya yawansu na ƙarya ne, ba su tabbata ba zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa irin wayannan littattafai din bai kamata a ringa ganin su a maktaba na ɗaliban ilimi ba ko na malamai, illa sai dai idan ya kasance mutum zai ajiye irin wayannan littattafan min babin tahziri, wato ya zama yana gargaɗi wa mutane ya san abubuwa na hatsarurruka da suke ciki. Amma mutum ya ɗauke shi wai min babin ƙaruwa, ya karanta shi don ya ƙaru da wasu abubuwa da suke ciki, ba abin da yake ciki illa hadisai waɗanda suke na ƙarya. Yake cewa wa Sahih Ibn Hibban kitabun wasi'un mufidun lil ghaya.
Littafin Ibn Hibban littafi ne wanda yake mai faɗi kuma yana da fa'ida sosai, wanda ya kai makura sosai wajen fa'ida. Illa anna sahibahu mawsufun bitasahuli fi tashih al-ahadith. Yace sai dai shi mawallafin littafin an siffanta shi da sakaci wajen inganta hadisai. La'allahu bi sababi tawthiqihi lirruwatil majhulin. Malam yake cewa la'alla sababin da ya sanya hakan shine yana yawan wathaka marwaitan da suke ba a san su ba. In rawi ba a san shi ba, kawai sai ya wathaka shi, sai ya ce in an san shi to a yi magana a kansa. Duk da malamai abin da suke shine Ibn Hajar yake cewa idan aka samu tajrihi akan rawi tare da tawfiki, sai kuma aka samu, ko kuma ya kasance rawi ba a samu tawfiki ba a kansa, amma aka samu tajrihi, wani ya jarraha shi, to za a karɓi wannan tajrihi, musamman in ya kasance daga cikin a'imma ne na jarhuwar ta'dil. Amma in ya kasance an samu rawi wani malami ya addala shi, wani kuma ya jarraha shi, kuma aka samu wannan tajrihin mufassar, ya yi bayanin dalilin da ya sa ya jarraha shi, to nan shi ma za a karɓi wannan tajrihin tunda ya yi bayani. Shi yasa akwai malaman da suka wallafa littattafai tare da kawo misalai na dalilan da yasa suka jarraha ruwat ɗin, irin su Ibn Adi a cikin littafin na Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal, da irin su Abu Ja'far Al-Uqaili, yana daga cikin waɗanda suke ambatan dalilin da yasa suka jarraha rawi. Yake cewa alladhina la tu'rafu ahwaluhum, waɗanda ba san halin su ba, kenan ruwat waɗanda suke masturin kenan, wanda suke ake ce masa rawi mastur. Yace wa iqraju hadithuhum fi sahihi, da fitar da hadisan su da yayi a cikin sahih nashi. Wa fi Sahih Ibn Hibban adadun min al ahadith ad-da'ifa. Yace a cikin Sahih na Ibn Hibban akwai hadisai waɗanda suke masu yawa, wannan suna da rauni, kama ya zaharu min ta'liqati man haqqaqul kitaba aw 'allaqu alayhi, kamar yadda zai bayyana daga wanda suka yi tahqiqin littafin ko suka ɗan yi masa ta'liqat, ka Sheikh Al-Albani fi ta'liqati al-Hisan ala Sahih Ibn Hibban, da kuma wa Sheikh Shu'aib Al-Arnaut fi tahqiqihi wa ta'liqihi ala al-kitab. Wannan Imam Muhammad Nasiruddin Albani akwai ta'liqi da yayi masu kyau akan Sahih na Imam Ibn Hibban Al-Busti da kuma Sheikh Shu'aib Arnaut. Yace wa qad qala al-Hafiz as-Suyuti, Imam as-Suyuti yake faɗa a cikin littafin na Tadribur Rawi, ya ce inna Sahih Ibn Khuzaima a'la martabatan min Sahih Ibn Hibban. Yace Sahih na Ibn Khuzaima yafi matsayi idan ana duba matsayi na hadisai wayanda suka fi inganci, to wanda zai zo farko shine Sahih na Ibn Khuzaima, bayan su Sahih Bukhari da Sahih Muslim. To sai Sahih na Ibn Khuzaima to yafi Sahih na Ibn Hibban. Sai ya zama dai yanda suke a jeran nan, yanda suka zo Bukhari, Muslim, Ibn Khuzaima, Ibn Hibban, haka suke a wajen martaba da daraja. Haka kuma na Ibn Hibban din yafi na Imam al-Hakim, shi ma Imam al-Hakim mai littafin al-Mustadrak. Yace wa li'anna Ibn Hibban rattaba ahaditha sahihi tartiban asran. Yace Ibn Hibban ya jera hadisan littafinsa jerawa wanda yayi masu wahala sosai, wanda yana wahalan mutum ya samo abubuwan da yake bincike na hadisai a kai, la alal masanid wala alal abwab, bai yi shi akan almasanid ba na sahabbai, haka bai yi shi akan kutub da abwab ba na fiqhiyya, wa innama ala taqasim wal anwa, yayi shi ne akan taqsimat, ya rarraba shi da kuma nau'uka, sai ya ambaci nau'i kaza a cikin littafin, wato kaman abubuwan da ya shafi kaman mawdu'at. To irin wannan yasa wasu daga cikin magabata suka ƙara da rattaba hadisan Sahih na Ibn Hibban. Yace faqad a'ada ba'd al-mutaakhirin tartibahu ala al-abwabi, wasu daga cikin waɗanda suka zo baya-baya suka sake jera hadisansa akan abwab. Wa huwa al-amir Alauddin Abu al-Hasan Ali bin Balban al-Farisi al-Hanafi.
Wa samma tartibahu bi al-ihsan fi taqribi Sahih Ibn Hibban, wanda ya sanya masa suna da al-ihsan fi taqribi Sahih Ibn Hibban. Fa aqbala an-nasu ala tartibi ibn Balban. Mutane sai suka zo suka rafkana kuma suka rufu akan tartibin da Ibn Balban yayi, wa ahmalul kitab al-asli, suka ajiye na asalin, saboda na asalin yana da wahala wajen fahimtansa. To sai suka duba wannan ɗin cewa domin akwai littattafai da za mu samu wanda fahimtansa ɗalibin ilimi zai masa wahala. Yanzu kamar Ibn al-Uthaymin, akwai littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya yi su wanda ya ƙarraba ma ɗalibi wajen fahimtan littafan. Misali irin su al-Fatwa al-Hamawiyya, ya yi masa ikhtisari da kuma taqrib na littafin, ya kusanto da shi ma ɗalibi yadda zai fahimci littafin, da irin littafi na Tadmuriyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan saboda wasu littafan fahimtan su in ka ɗauke su ka karanta su zai ma wahala, amma wasu malamai sun yi takribin littafan ga ɗaliban ilimi. Na'am, yake cewa wa qad qadama Sahih Ibn Hibban ghayra wahidin idafatan ila tartibi Ibn Balban. Yace an samu da yawa daga cikin malamai wasu sun yi hidima ma littafin Ibn Hibban. Yace bayan hidima da aka samu da Ibn Balban yayi na jera hadisan, falakhasahu al-Hafiz Ibn al-Mulaqqin. Al-Hafiz Ibn al-Mulaqqin yayi talkhisin sa fi kitabin unwanuhu Talkhisu Sahih Ibn Hibban. Shi Imam Ibn al-Mulaqqin, wanda shi ma littafi ne wanda yake mai kyau, duk da dai wasu littafan ana samun su ne kawai a cikin ambato, za a samu wasu malamai sun yi ishara zuwa gare su. Wa afrada atrafahu al-Hafiz Abu al-Fadl al-Iraqi fi kitabin sammahu Atrafu Sahih Ibn Hibban. An samu kuma daga cikin malamai waɗanda suka ambaci atraf na hadisan, wanda ranar mu yi magana akan kutubul atraf, cewa hadisan da yake littafan da suka mai da hankali wajen ambatan lafaza ko wasu jumla a cikin hadisi wanda yake ya fi shahara, ba wai su ambaci mataninsa bi akmalihi ba, ba za su ambaci kawai wani yanki a cikin matanin. Ya ce walahu aidan rijalu Sahih Ibn Hibban siwa ma fi Tahdhib. Ya ce haka kuma ya wallafa littafi na rijalu Sahih Ibn Hibban banda wanda suke cikin Tahdhib, wato Tahdhib na Imam al-Mizzi. Yace wa arba'una buldaniya intakhabaha min Sahih Ibn Hibban, wanda shi ma littafi ne da ya wallafa shi Imam al-Hafiz al-Iraqi akan hidima da ya ma wannan littafi na Sahih Ibn Hibban. وجرد زوائده الحافظ نور الدين الهيثمي في كتاب سماه موارد الظمآن في زوائد ابن حبان. Yace an samu wasu daga cikin malamai wanda suka fitar da hadisan da suke zawa'id, wato wanda suka ƙaru akan littafai na kutub sahihain su Bukhari da Muslim, wanda su ba su fitar ba. Zawa'id ne ko ya zama zawa'id akan kutubu sitta ga baki ɗaya, wanda kuma yawanci malamai akan wannan suka yi ta yi. To Ibn Hibban an samu wasu daga cikin malamai sun yi masa wannan, shine suka kamar Imam Nuruddin Al-Haythami ya sanya masa suna Mawaridu Dham'an fi Zawaidi Ibn Hibban. Kama tarjama li rijali al-Hafiz Ibn al-Mulaqqin ضمن كتابه إكمال تهذيب الكمال. Kamar yadda an samu wasu daga cikin malamai sun yi tarjama ma rijal na littafin shi Ibn Hibban, wanda Imam Al-Hafiz Ibn Mulaqqin yayi a cikin littafinsa Ikmalu Tahdhibil Kamal, domin shi Tahdhibul Kamal akan kutubu sitta ne kawai. To shi kuma Ikmalu Tahdhibil Kamal na Ibn al-Mulaqqin ya hada haddad rijal da suke cikin Sahih na Ibn Hibban, kenan sai ya sanya masa suna Ikmalu Tahdhibil Kamal, saboda littafin hidima ne aka ringa masa akan hidima. Asali wanda ya fara yin littafin Al-Ikmal wannan Imamul Maqdisi ne, wanda shi ma gabaninsa Ibn Asakir shi ya fara yi. Da ya yi sai ya zama akwai wasu gurabe wanda ya bari. Imam Abdulgani Al-Maqdisi ya zo ya ɗora shi ma ya sanya masa suna Al-Kamal. Haka Imamul Mizzi da ya zo sai ya yi shi ma ya yi wasu gyare-gyare, ya ƙara da wasu fawa'id wanda suka gabace shi ba su ambata ba. Domin yana da kyau a kutubul jarh wa ta'dil idan za ka ambaci sunan rawi, ka ambaci misali malamansa da ɗalibansa da kuma maganganu ko hukunce-hukunce da maganganu na malamai da suke a kan shi. Wanda kuma ana so maganganun, an fi son a kawo maganganun waɗanda suke mu'tadilun, ko kuma a samu waɗanda suke na mutashaddidun, ko a samu duka waɗannan anwa ɗin. Musamman a babi na jarhi, wasu in suka yi jarhi, musamman in mutum ya malami ya shahara da tawfiqi, to in yi jarhi za a buƙaci a ji in a zamanin akwai waɗanda suke mutashaddidun ko mu'tadilun, za a so a ji me suka ce a kan shi. Yanzu misali zamanin su Shu'ba, Imam Shu'ba ya kasance yana daga cikin mutashaddidun wajen jarhin marwaita. To shi yasa malamai in suka ji maganan Shu'ba wani lokaci suna neman kuma su ji na Sufyanu Thauri, saboda duka aqran ne. To Sufyanu Thauri shi kuma mu'tadil ne. To shi yasa in aka samu yawanci sai a samu maganganun sun tawaqa'at, ko kuma ya kasance shi in aka samu an yi tsananta akan rawin sai a ɗauki magana na wanda yake mu'tadil, kamar shi na Sufyanu Thauri, saboda su wayanda suke da tashaddud yana suna jarra harawi bil gilqati wal gilqatain, kuskure ɗaya kai ko biyu sai su watsar da kai, wanda kuma al'amari na kuskure babu wanda yake kuɓuta daga kuskure, kowa yana yi. Da yake cewa wa zakara atrafahu al-hafiz Ibn Hajar ضمن كتابه إتحاف المهرة بالفوائد المبتكرة من أطراف العشرة. Wanda ranar mun yi bayani akan shi wannan littafi na Ibn Hajar, Ithaful Mahara bil Fawaidi al Mubtakara min Atrafi al Ashara, cewa yayi su ne akan littafai guda 10, bayan na Imam al-Mizzi da yayi akan littafai guda 6. Shi Imam al-Mizzi yayi akan al-Kutubus Sitta, shi kuma Ibn Hajar yayi akan al-Kutubul Ashara, wanda mun ambaci littafan a wancan karatu. Mun ambaci su Muwatta Malik, Musnad na Imam Ahmad da Musnad Shafi, su Sahih ibn Hibban, Sahih ibn Khuzaima, Mustadrak na Hakim, su Sharh Mushkil al-Athar na Tahawi da littafin Sunan na Daraqutni, da wayannan kusan su ne littafan da Al-Muntaqa na Ibn Jarud, su ne littafan da ya ambace su kuma ya musu rumuz, wanda ya yi su akan kutubu al'ashara. Saboda haka wannan Ibn Hajar ya ambace shi ma ya masa atraf, kamar yadda Imam al-Hafiz al-Iraqi shi ma ya yi atraf na Sahih Ibn Hibban, amma iya littafin yayi. Shi kuma Ibn Hajar ya yi ne akan littafai guda 10. To bayan wannan sai malam ya fara bayani kuma akan Mustadrakul Imami al-Hakim, wanda insha Allah za mu tsaya nan. Karatu na gaba za mu ci gaba da kan Mustadrak na Hakim An-Naisaburi, wanda shi ma yayi ne akan littafai hadisai waɗanda suke ingantattu, wanda manufansa kenan na wallafa wannan littafin shine ya ambaci hadisai waɗanda suke ingantattu, wanda Imam al-Bukhari da Muslim ya sun ko hadisai da suna kan sharaɗin Bukhari da Muslim wanda ba su fitar da hadisan ba, amma shi kuma ya fitar da su. Duk da za mu ji dai bayanai na malamai a kai. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Alaikum assalam. Eh, za mu iya cewa an masa hidima ta fuskan sharhi, amma ba kai tsaye ba. Misali kaman wajen taƙrib, hanyar fahimtar hadisan, sauƙaƙewa da aka yi kaman nau'i ne na hidima na sharhi, amma ba za a ce sharhi ba kai tsaye.
Misali kaman abin da shi Ibn Balban ya yi, za mu ce kaman ya ɗan kusanto wa mutane yadda za su fahimci hadisan littafin fiye da yadda shi mawallafin ya yi. Za a yi cewa taƙarib ɗin da ya yi wani nau'i ne kamar na sharhi, amma kuma dai ba za a kira shi da sharhi ba. Saboda akwai littafan da yake suka fi zama mutadawil a tsakanin mutane. Misali kutubus sitta. Kutubus sitta sun fi shahara a tsakankanin mutane, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah sun fi shahara a wajen mutane fiye da waɗannan littafai ne. Domin littafai ne wanda samun su ma yana da wahala sosai. Yanzu in ka ce za ka nemo sunan Nasa'i ko Tirmidhi ko Abu Dawud, za ka samu cikin sauƙi. Amma ka ce bari ka nemo Sahih Ibn Hibban, to za ka iya karaɗe garin ma ka rasa gaba ɗaya. Na Allah ce sai an yi oda daga waje kaza. To saboda haka irin wannan sai ya sanya da yake kuma akwai hadisan da yake misali za a iya wadatuwa daga su wayannan ɗin, tunda mafiya yawan hadisan da ake itimadi da su a babi na ibada kusan duk wayannan kutubu sittan nan akwai su a ciki. To saboda haka sai ya zama kuma wani lokaci su wayannan littafan gano abin da yake cikin su ya ɗan fi wahala fiye da yanzu su kutubus sitta. Kutubus sitta sun fi taƙribin masail akan wayannan littafai na Sahih ibn Khuzaima ko Sahih ibn Hibban ko Mustadrak na Hakim. To sun fi ƙarraba abubuwan kusa sosai. Shi yasa yana daga cikin abin da yake da kyau duk wanda zai wallafa littafi, musamman littafin in ya kasance ga ɗaliban ilimi ne wayanda suke mataki na farko-farko, to kar ya fitar da hadisai daga irin wayannan littafan. Ya fitar da hadisai daga littafan da yake an yi ittifaƙi akan hadisan da suke ciki gaba ɗaya ingantattu ne. Saboda ba za ka zo ɗalibin da yake mataki na ibtida'iyya ko thanawiyya ka zo kana ta masa bayani, ka kawo hadisi daga Sahih Ibn Hibban amma ka ce hadisin na da illa, illansa akwai kaza da kaza da kaza da kaza. Kawo masa hadisan da kawai aka yi ittifaki akan ingancinsu, irin Bukhari da Muslim, wayannan mutum ya takaita akan wayannan. In kuma aka samu ba laifi a shiga cikin sauran kutubu sunan su ma, amma mutum ya kasance ya dai itimadi musamman akan hadisai waɗanda suke aka yi ijma'i ko aka tabbatar da ingancinsu. Domin ba a so mutum ya zama yana yaɗa hadisai na ƙarya ko hadisai wanda ba su inganta ba, sai dai a halin bayani. Mutum a halin bayani wannan babu laifi ka kawo hadisin da bai tabbata ba domin ka yi bayani wa mutane sharrin da ke ciki. Domin wani lokaci shi sanin magabata ba wai kawai iya hadisai ingantattu suka nemi iliminsa ba, sun nemi ilimin ingantattun da wanda ba su inganta ba, ba don kuma sai babin tahzir. Shi yasa za su raunata hadisi sai su ce hadisin ai saboda wane wane kaza, kenan sun san hadisin, sun nemi iliminsa, sun san wannan hadisin. To shi yasa sanin hadisi shi ma wanda yake na ƙarya yana da kyau. Shi yasa akwai littattafan da suke aka ware su saboda kawai ambatan hadisai na ƙarya da hadisai waɗanda suke masu rauni, irin su Kitabul Mawdu'at da Ibn al-Jawzi, da su kitab na wannan Imam Shaukani, shi ma akwai littafin da yayi akan hadithu al-ilalul mutanahiya, ko a wannan na Imam Suyuti ne, al-ilalul mutanahiya na Imam Suyuti. Haka Imam Shaukani akwai littafi da yayi shi ma. Na'am, aiwa, al-fawaidul majmu'a fi al-ahadith al-mawdu'a na Imam Shaukani. Duka wannan su ma suna da fa'idansu, saboda in ka ga hadisi a gurin to ka san malamai cewa sun masa hukunci da rauni, nan in ka gan shi a wani guri ba za ka yi itimadi da wannan hadisin ba. Na'am. Eh. Mm. Ne shi ne. Eh, laƙabi ne, ba wai shi ne Ibn Hajar na Al-Asqalani ba. Ya Ibn Hajar Al-Asqalani sunansa Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani. To saboda haka suna da bambanci, shi kuma nisba zuwa ga gari Wannan wani gari ne Asqalan. Wannan duka nisba ce. Na'am. Na'am, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.